بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Wani dan uwa yana cewa ya so da dama Ubangiji ta'ala tare da cewa ya kaɗaita a cikin ayyukansa, ya kaɗaita a cikin sunayensa da siffofinsa, amma sai ya rinka cewa mun yi kaza, ya ce mun saukar da Alkur'ani a maimakon ya ce na saukar, ya ce mun saukar da ruwa a maimakon ya ce na saukar, sai ya rinka amfani da lafazin da ke nuna tarayya bayan ko shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Dalilin wannan shine Alkur'ani ya sauka da harshen Larabci. A ɗabi'ar yaren harshen Larabci, mutum na iya cewa mun yi kaza ko da shi kaɗai ne, idan ya kasance yana nufin girmama kansa, idan ya kasance yana nufin nuna cikarsa da batsewarsa, sai ya ce mun yi kaza alhali kuwa shi kaɗai ne. Ha kuma idan mutum yana tare da shi da mutane da yawa sai ya ce mun yi kaza. To wannan shine dalili sau da dama za ga Ubangiji na cewa mun yi kaza. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, wa anzalna minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi minas samarati rizqan lakum da sauransu. Sai Allah ya ce mun yi kaza ba wai don saboda wani yana taya shi aiki ba, shi kadai yake subhanahu wataala bai da abokin tarayya. Ita ce abin da ake kira nunul mu'azzimi nafsihi a wurin masu karatun nahawu, nunun din mutumin da yake girmama kansa, shi kaɗai ne amma sai ce mun yi kaza, amma ba dan Allah yana da abokin tarayya ba. Idan kuma wasu wasi na damun mutum a cikin harkokin addini, kamar yadda wani ya ce a yi masa bayani wace addu'a zai yi warware, ka rinka yawan karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk wani wasuwasi da shaidan ke jefa ma a cikin zuciya, wani mummunan tunani game da Allah ta'ala ko game da addinin musulunci, zaka samu warakar sa matuƙar kana maimaita wannan, kamar yadda ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 17, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 18 a cikin wannan sura, suratu Yunus, suratu Hud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين.
ومن أظلم، باب mafi zalunci a doron ƙasa, mimman iftara ala Allah kadhiba, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Abinda Allah bai ce ba ya jingina ma Allah ya ce Allah din ya ce. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ce ba ya jingina ma Annabi ya ce Annabi ya ce kaza. Wannan ba mafi zalunci a ban ƙasa cikin masu magana irinsa. Ula'ika yu'raduna ala rabbihim, irin waɗannan su ne za a bujiro da su a gaban Allah ranar tashin kiyama don a kunyatar da su. Wa yaqulu al-ashhadu, masu ba da shaida za su rinka cewa ha'ula allazina kazabu ala rabbihim, kun gansu waɗannan su ne suka rinka yi wa Allah ƙarya a gidan duniya. Shine fallasa da tonan silili da za a yi musu a gobe kiyama. Sannan Allah ce ala, ku saurara ku ji, la'anatullahi ala zalimin, la'antar Allah tana tabbata akan waɗanda suke azzalimai. Idan an ce la'anta, korar mutum daga rahama, korar mutum daga jin kai, nesantar da shi daga jin kan Ubangiji, shine ma'ana la'anatullahi ala zalimin. Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari wanda yake da alaka da wannan aya. Imam al-Bukhari ya kawo shi a kitabut tafsir, ya ce babun wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i allazina kazabu ala rabbihim.
Sannan ya koro hadisi daga Abdullahi dan Umar. Wata rana Abdullahi dan Umar yana cikin yin dawafi, sai ga wani mutum ya bujiro masa yana yi masa fatawa. Wato masu son a ba su fatawa da gaggawa kenan, baya bari ma a kammala dawafin, a cikin dawafi yake son sai an ansa masa kafin a gama. Yace hal sami'ta an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fi najwa, shin ka taba jin wata magana daga bakin annabi wadda ta ƙunshi cewa Allah zai gane? Ka taba jin wannan? Qala Abdullahi dan Umar ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji annabi sallallahu da aminci tabbata gare shi yana cewa yadnul mu'minu hatta yada alaihi kanafahu, wato mummuni zai kusanci Ubangiji, ko Ubangiji zai kusanci mummuni, bawansa mummuni a ranar tashin kiyama, hatta yada alaihi kanafahu, har Ubangiji ya sanya wata sutura ya suturce mummuni ɗin nan, fa yuqarriruhu bi dhunubi, ba wanda ya san me ke gudana, Allah ya tabbatarwa wannan dan adam din zunubinsa, ya ce a gidan duniya rana kaza ga watan kaza kayi kaza, a lokaci kaza kayi kaza, ta'rifu zamba kaza, shin ka san a rannan kayi kaza? Ya rinka tunatar da shi laifukan da yayi a lokuta daban-daban. Ya kul, sai dan adam ya ce rabbi a'rifu, lalle na san na yi waɗannan laifuka ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da shi satartuha fi dunya, a gidan duniya na suturce ka, wani bai san kayi ba sai ni da ka saba ma din. Wa aghfiruha laka al-yawma, yau kuma zan gafarta maka, na yafe maka laifin da kai din. Thumma tutwa sahifatu hasanatihi, sannan sai a ɗauki takardan da ke rubuce da kyawawan ayyukan sa a ajiye gefe guda, shi an gama ya riga ya haye. Wa ammal akharuna, sai kuma a kirawo waɗansu daban, awil kuffaru, ya ce sai a kirawo kafirai, fayunada ala ru'usil ashhadi, sai a yi kira bayan an tara dukkan shaidu da ake buƙata, bayan an tara dukkan mutane, a yi kira da babban murya a ce ha'ula illazina kazabu ala rabbihim, waɗannan su ne waɗanda suka yi ma Allah ƙarya. Wato wannan na nuna mana zunubi da mutum ke yi na yau da gobe akwai bambanci tsakanin mutumin da ke ɓoye zunubinsa ya je ya ɓoye ba wanda ya sani da wanda yake yin shi a fili. Ta yiwu a tunaninmu na mutane idan mutum ya je ya ɓoye wani wuri ya yi laifi sai mu jefe shi da cewa ai munafunci ne, kun gan shi a gaban jama'a lafiya lafiya, amma in ya ɓoye kuma wata tsiya yake yi. Ya dai fi wanda ya fito fili ya bayyana, saboda wanda ya fito fili ya bayyana yana son ya bayar da wani mummunan samfuri ya zama abin koyi a gaban jama'a. Wancan kuwa sharrinsa illarsa ta kare a kansa shi kaɗai, ba wanda zai koyi da shi, dan a ɓoye yayi wani bai gan shi ba ballantana ya koya. Shi yasa Allah ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Waɗansu malaman na fassara wannan da bayyana alfasha ko bayyana dukkan wani dangin laifi a sarari. Gashi dai wannan a gidan duniya yayi laifinsa ba wanda ya sani sai Allah. A ran tashin kiyama Allah zai kirawo shi ya tunatar da shi cewa na san kai kaza, na san kai kaza, kana sane? Ce na sani ya Allah na yi. Ya ce to je kai yadda na suturce ka a duniya a nan na yafe maka. An gane ko? Sannan wannan na nuna mana cewa wato mummuni wato yana sa ran rahamar Ubangiji, amma waɗanda duk suka yi wa Allah ƙarya ko suka yi wa manzon Allah ƙarya, abin da musulunci bai kawo baka kawo ka zo ka ce ka ji ka gani musulunci ya ce kaza, to lalle mutum ana jin tsoron ya kasance ƙarƙashin wannan aya a ce haula allazina kazabu ala rabbihim ala lanatullahi ala zalimin. Sai Allah ce
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Allazina yasudduna an sabilillah su ne waɗanda suke kaucewa daga tafarkin Allah, ko dai suna kautar da kansu ko sun hada hadda kautar da wani daga kan tafarkin Allah. Wa yabghuna iwaja, suna bukatan tafarkin Allah ya zanto karkataccen tafarki, ya bi son zuciyarsu, kar ya miƙe a miƙe yadda Ubangiji ke son shi. Su so suke dole sai an dan karkace an bi yadda ya dace da son zuciyarsu. Wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su ne waɗanda game da ranar tashin kiyama sun kafircewa kiyama za ta tsaya.
Sai ce me?
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ardi. Masu irin waɗancan laifuka da muka ambata a baya su sani cewa ba za su guje ma Allah ba a sararin ƙasa, ba su isa su gajiyar da Ubangiji ba. Duk inda suke Allah ya ƙyale su ne kawai, ya ba su lafiya bayan suna saba masa, suna bijire masa, ba dan komai ba, ya san cewa babu yanda za su yi su iya kubucewa Allah. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, ba su da wani Allah wanda ya isa ya jibinci lamarinsu ya taimaka musu. Yudha'afu lahumul azab, za a ninninka musu azaba a gobe kiyama saboda laifinsu. Saboda me za a ninninka musu azaba? Saboda su sun halaka kuma suna halakar da wani, sai a ba su laifin da suka yi na laifinsu, sannan kuma a sake laifin halakar da wani suka yi. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Za su ɗauki zunubinsu na laifukansu da suka yi, kuma za a ƙara loda musu zunubin adadin mutanen da suka ja akan tafarkin barna. In ka batar da mutum 10, bayan an baka zunubin ka na batan da kai, sai kuma an baka zunubi na mutum ɗaya ɗaya har mutum 10. In ka batar da 20 haka za a baka na 20 kamilatan yawmal qiyama, cike za a bashi nashi. Wa min awzaril lazina yudillunahum bighairi ilm, Allah ce ala sa'a ma yazrun. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Shine ma'anan yudha'afu lahum al'azab, za a ninka musu azaba a gobe kiyama. Ma kanu yastati'una sam, su ɗin nan ba su kasance masu ikon saurare ba lokacin da ake musu wa'azi. Ba wai ba su da ikon sauraren ba ne, a'a, suna iya saurare, sai dai saurare wanda ba sa fahimta, a faɗa su kasa fahimta, saboda Ubangiji ya sanya murfi a cikin zukatansu. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. An riga an sanya murfi a cikin zukatansu ta yadda za su ji saƙon da ake karantarwa, amma ba wurin shiga. Zuciyar ta cika da sharri, idan alkhairi ya zo baya samun inda zai shiga. Shi yasa ko da wani lokaci da alkhairi da sharri rigengeniya suke su samu gurbi a cikin zuciyar dan adam. Wanda ya riga wani ya samu wurin shiga, to ɗayan in ya zo ba zai iya shiga ba. Amma idan alkhairi ya riga, sharri ba da wurin zuwa. Idan sharri ya riga, to alkhairi ba da wurin zuwa. Yanzu dole sai ka fitar da sharrin sannan alheri ya shiga, amma ba za su yi tarayya ba, ba zai taɓa yiwa ba. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa san sauraron karatun Alqur'ani da san sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake baya taruwa lokaci guda, kishiyoyin juna ne. In ma dai ka so Qur'ani zalla, wancan baya da wurin shiga. In ma ka so kaɗe-kaɗe da wake-wake, kuma Qur'ani ba zai samu wurin shiga ba. Shi yasa duk mutumin da ya jarrabu da sauraron garaya, da sauraron molo, da sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake na cikin gida da na waje, ko ka ba shi kyautar kasa ɗin Qur'ani ba sai ya goge shi. Ha kawai za a sa kiɗa gidan rediyo sai ya danna ya goge shi, ba da lokacin sauraron shi. Ka jarraba wannan ka ji a tunaninka, za ka ga mutane a haka suke. Saboda haka dole ba za su yi abin nan ba. To irin waɗannan sai ka ga daga ƙarshe Allah ya sanya murfi a zuciyar mutum. Duk alkhairin da za a faɗa gashi ya ga alkhairi ne kamar a taɓa da hannu, amma ba zai iya fahimta ba. Ma kanu yastati'una sam'a, ba za su iya sauraron abin da ake faɗa musu ba. Wa ma kanu yubsirun, ba za su kasance masu iya hango gaskiya ba, hange irin na binta. Ko da sun hange ta sai dai su ce haza firaqu baini wa bainiki, su su yi nan gaskiya kuma te nan, amma ba za su iya binta ba. Sai Allah ce
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ula'ika allazina khasiru anfusahum, irin waɗannan su ne suka tabar da kawunan su, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, irin abin da suka kasance suna kirkira kuma ya gudu ya bar su. A gobe kiyama duk wani wanda suke tsammanin shine zai kai su gacci, Zai bace musu, ba za su gan shi ba. In ma sun gan shi, yana ta kansa, kowa na ta kansa, domin yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. To ayran nan ko da ka gan shi ba zai amfana da kai kuma ba, shi ma ta kansa yake. Kowa yana cewa nafsi nafsi. A kiyama babu sanayya, a kiyama ba cewa wani dan manya ne ayi alfarma. Idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Abinda kawai za a yi awon ayyuka, faman saqadat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Saboda haka tun a nan mutum zai wa kansa gata ya bi tafarkin shirya. Amma in ba haka ba, duk wanda ya tabar da kansa a nan, ko da wani ya ce zai tsaya ma a can gurin, to yaudaran ka yi, amma ba zai iya tsaya maka ba. Sai aikinka ne kawai zai cece ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tun daga nan gidan duniya, yayin da mutum ya mutu, abu uku ke bin sa. An ɗauki gawarka tana cikin makara, an ɗauki gawarki ana cikin makara, abu uku ne ke bin gawar ɗan adam zuwa kabari. Abu na farko, dangi da yan uwa da abokanan arziki wanda suka ciccibo ka, za su je rakiyar ka, za su yi ma kallo na ƙarshe, su sa ka cikin rami, su aza tukwane a kai. Ba a cewa a kawo tukunyar zinare, ta kasko wadda aka binne kowa da ita za a binne ka, da ita za a binne ki. In ma an rasa, a sa ganye a rufe ka haka. To wannan ɗan rakiya na farko kenan. Ɗan rakiya na biyu shine dukiyarka da ka mallaka. Duk abin da ka mallaka sai an taho da shi ana maka bajiki, kana gani kamar ana nuna maka fim, kana hangen dukiya wadda ka hana idan ka barci, ka kasa yin sallolin jam'i, ballantana nafila, saboda tara ta, ka rinka yin yaki halal yaki haram. Ka ce zamanin yanzu in mutum ya dogara da kaza ai ba zai kai labari ba, dole sai an bi nan an bi can, duniya a neme ki ta hanyar banza. Haka dan adam ke da wannan. Wannan shine falsafa, shine mathematics din da waɗansu suka bai wa rayuwa. Duniya a neme ki ta hanyar banza, in an neme ta kuma sai a zo a sasanta da Allah daga baya. Mutum ya tara dukiyar haram, daga nan gurin shikenan sai kuma ya zo ya samu dan masallacin sa yayi ya rinka sa Khalilul Kusari. Saboda haka yayi yanzu kuma ya zama na Allah, bayan duk yayi da kuɗin sata ne, da 419 ne, da damfara ne, da komai ne, sai mutum yayi wannan wai Allah zai wa wayo. To ba za ka kai labari ba. Duk sai an yi wa mutum majigi na dukiyarsa gaba ɗaya, a ce ga ta da ka tara ɗin, kana gani har a zuwa ajiye ka a bakin kabari a saka a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda biyu za su dawo. Aboki na uku wanda zai raka ka shine aikinka, ko ya zama mummuna ko ya zama kyakkyawa, shine zai kasance tare da kai. Yan uwa dawowa za su yi. Matarka da kafa kowace so, kafin wata uku wata huɗu tana cikin idda ma ta fara tunanin wa za ta aura. Mai wa dukiyar da ka tara mai tarin yawa ta samu rabo mai tsoka a ciki. Yanzu kai ka riga ka tafi, tana tunanin wani matashi wanda baya da aikin yi. Ba tana da kuɗi ba? Gadanka wanda ya fi kowanne tsada da shi. To saboda haka ga duniya ba ta da tabbas kenan, ba tabbas a cikin harkar duniya. An daina tunaninka, ka riga ka wuce, tuni an daina tunaninka, ka zamanto cikin kundin tarihi. An je an saka ka cikin kabari an tafi, an saka ma ƙasa abinta wanda an ka cira jikinta, an karaya birbishinta, da yana homar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Baya da wannan labarin, baya da ajandar mutuwa a cikin tunaninsa. Wanda zai tsaya tare da kai shine aikinka. Aiki ne kuma ko ya zo mummuna ko ya zama kyakkyawa. In ya zanto kyakkyawa zai zo ma a siffar ɗan adam saurayi kyakkyawa yana ƙanshi. Ka tambaye shi daga ina samari, ya ce ni ne aikinka na gidan duniya, ina tare da kai har sai ka shiga aljanna. Idan ya zanto mummunan aiki, ya zo a siffar mafi munin ɗan adam ɗin da ka taɓa jin labari ko ka gani a duniya, yana wari, ka ce tir da kai, fuskar ka ba ta ɗauke da bishara ta alkhairi, wane ne kai? Ya ce ni ne aikinka, kuma ina tare da kai har sai ka kasance cikin wuta. Haka annabi ya ambata cikin hadisi. Haka annabi ya ambata cikin hadisi. Khasiru anfusahum, ba asaran da tafi wannan, sun tabar da kawunan su, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, dukkan abin da suke kirkira kuma ya kawo ya bar su.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
La jarama, ko wata tantama babu, annahum, su irin waɗannan mutane, fil akhirati humul akhsarun, a ranar lahira su ne mafiya hasara a ranar tashin kiyama, wanda duk ya zanto cikin wancan hali. Allah shi tsare mu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Innal ladzina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka nagari, wa akhbatu ila rabbihim, kuma suka kaskantar da kai ga Allah ta'ala. Al-ikhbat shine al-khudu wa tadhallul alladhi yudakhilu al-quluba fatazharu atharuhu fil jawarih. Kaskantar da kai da yake shiga cikin zuciya kuma a ga alamunsa sun bayyana akan gabbai, wajen maganganunka da ayyukanka da mu'amalolinka. Mutum ne mai kaskantar da kai, mutum ne mai bashasha da mutane gwargwadon iko. Akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna, irin waɗannan su ne ma'abuta aljanna, hum fiha khalidun, kuma su suna madawwama a cikinta.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Jama'a biyu ne suka gabata, da waɗanda aka ce ula'ika allazina khasiru anfusahum wa dalla anhum ma kanu yaftarun, la jarama annahum fil akhirati humul aksarun, kashin farko kenan. Kashi na biyu kuma innal ladzina amanu wa amilus salihat wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Mutane ne nau'i iri biyu. Irin nau'i biyu ɗin nan ba daidai suke da juna ba. Shine Allah buga misalin sa ne ya ce masalul fariqaini, misalin wannan bangarori guda biyu, na farko da na biyun, kal a'ma wal asammi wal basiri was sami. Kamar misalin a'ma makaho ne, wal asammi da kuma kurma, wal basir da mai gani, was sami da ko mai ji. Shi mummuni wanda yake cikin amanu wa amilus salihat wa akhbatu ila rabbihim, wannan shine albasir kuma shine as-sami. Shi kuma wanda ya bijire ma Allah shine al'a'ama, shine al'asammu, shine makaho kuma shine kurma. Ya makance ma gaskiya baya karbanta, ya kurince mata baya son ya saurare ta, da gangan ya kurince mata, ana faɗa kamar ba a faɗa. Mummuni kuwa ya riga ya buɗe idansa, duk inda gaskiya take yana neman ta, yana zawarcinta, yana yo fataucinta, sai ya kama ta, ya yi aiki da ita duk inda gaskiya take. Sannan kuma duk inda ake tallarta ake yaɗa ta yana sauraron ta. To shine Allah ce masalul fariqaini kal a'ma wal asam wal basiri was sami. Misalin wancan tawaga guda biyu kamar misalin makaho kurma da mai ji da gani, za su yi daidai? Hal yastawiyani masala, shin za su daidaita wajen buga misali? Siffar su iri ɗaya ce? Siffar su ba iri ɗaya bace ba. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ai ba su iya zama daidai. Saboda haka duk mutumin da ya kurance ma gaskiya a nan ko ya makance mata, a ran tashin kiyama zai tashi da makanta ta ƙarshe. Amma mutum a nan ko ya rasa ido, matuƙar ya yi imani, to riba ya ci. Ko a nan gidan duniya baya gani, ko da a nan gidan duniya kai kurma ne, amma ka karɓi gaskiya, ka yi imani, kana bautan Allah yadda ya kamata, riba ka ci. Shi yasa malamai suke cewa shi makaho iri uku ne. Akwai makawarai, kashi na farko kenan. Akwai makaɗib, kashi na biyu kenan. Akwai makafiri. Ai ba sai an fasara ƙarshen ba. Makafiri, makawarai baya gani da ido, amma rashin ganinsa bai hana ya nemi ilimin addini ba. Yana da ilimi na addini, yana da ilimi na gudanar da rayuwarsa, baya bara a bakin danja. Makawarai baya bara a bakin danja, dan ya san bara bata cikin tsari na addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo har sai ya tashi ranar tashin kiyama, wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, fuskarsa kwarangwal ba tsokan nama ko ɗaya, sai kashi da jijiyoyi kawai za a hararo. Wannan shine sakamakon duk mai roƙo.
Wanda ya mayar da roƙo ya zame masa abu sana'a. To wanda yake makawarai yana da ilimin addini, yana da ilimin rayuwarsa, yana saka, yana salloli guda biyar kan lokaci, yana ɗinki, yana azumin Ramadana, yana sana'ar da ta dace da shi, bai yadda ya miƙa hannu ya karɓa ba. Wannan kaga zama makawarai, gashi abin nan amma warai yana ganin ko ina da zuci. Makaɗif shine wanda baya da ido kuma gashi jahili, ba abin da ya haddace sai infiraji, baya karanta arba'un hadis, baya karanta ahlari, bai sai yadda ake tsarki ba, bai san lokutan sallah ba, bai san sana'a ba, sai tsabagen bara. Makaɗif kenan. Allah ya tsare mu. Na uku shine suka ce makafiri, gashi baya da ido kuma gashi kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. To kaga wannan an ɗauke wuta a nan, an ɗauke wuta a can, ta ko ina ba haske, zuciyar duhu kuma idan duhu, ta ko ina ba wuta. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Mutumin da ya kasance ya rasa ido amma zuciyarsa na gani, yana da ilimi kenan, to wannan kamar mai ido ne ai, wannan kamar mai ido ne. Domin duk mutumin da ya kasance zuciyarsa na gani, ya san inda zai sa kafa, ya san inda ba zai sa kafa ba, shikenan. Fa inna amal absari laysa yadiru, kamar yadda mawaki ce, fa inna amal absari laysa yadiru, ai makantar ido ba za ta cutar da shi ba. Saboda haka lalle ne a nan gurin mu faɗakar da dukkan wanda yake nakasashe cewa bara ba a mayar da ita sana'a. Ya kamata ya kasance ana taimakawa nakasassu da wurare na koyon sana'a ta fuskar gwamnati, ta fuskar ƙungiyoyin addini, wuraren koyon saka, wuraren koyon ɗinki, wuraren koyon sana'o'i da suka dace da nakasassu, don ya kasance an fitar da su daga takaicin bara. Su kuma idan an buɗe irin wannan cibiyoyi su gane cewa gata ne ake musu, gata a duniya da gata gobe kiyama. Domin in ba haka ba ranar tashin kiyama za su tashi kowa da fuskar kwarangwal kwarangwal. Allah ya tsare mu. Allah ce hal yastawiyani masala, shin za su yi daidai da juna? Afala tadhakkarun, shin ba kwa ɗaukan wa'azi ku gane abin da ake buga muku misali akai? Sallatin.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه, حقيقة من تورو دا النبي نوح عليه السلام إلى قومه زوا ga mutanansa. Da ya zo wajen mutanansa ya ce da su inni lakum nadhirun mubin, lalle ni a gare ku mai gargaɗi ne ko mai bayyana gargaɗi din, bana ɓoye shi, fito da shi nake fili kowa ya ji. Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni da aka saukar a ban kasa, har ma malamai na kiransa Adamul Asgaru, wato Adam na biyu, saboda lokacin da aka saukar da annabi Adam babu wani kuma da aka sake turowa da sunan manzo sai annabi Nuhu alaihi salam. Tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu, kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce, shekara 1000 duk masu bautar Allah ne a lokacin a sararin duniya. To suna kiransa cewa Adamul Asgar, ƙaramin Adam, saboda me? Lokacin da mutanensa ba su yi imani ba aka hallakar da su, ba wanda aka bari a ban kasa duniya gaba ɗaya sai mutanen da ke cikin jirgin ruwan annabi Nuhu. Saboda haka sai ya zanto kamar shi ne asasin ginin bil'adama a ban kasa bayan yankewar ruwan tufana, shi da ‘yan kaɗan ɗin nan da suka yi imani da shi, don Allah cewa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yi imani da shi kaɗan ne, su ne suka zanto bil adama da suka ci gaba da rayuwa, kamar yadda annabi Adam ya zanto shine asalin ƴan adam, kuma annabi Nuhu su ne kuma suka sake jaddada rayuwar bil adama a ban kasa bayan yankewar ruwan tufana. To shi suke kiransa Adamul Asghar. Ila qaumihi, mun turo shi zuwa ga mutanensa, ya ce da su inni lakum nazirun mubin, ya ce Allah ta'budu illa Allah, abin da nake ɗauke da shi shine kar ku yadda ku bautata ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azabu yawmin azim, lalle ni azabu yawmin alim, lalle ni ina ji muku tsoron azabar wani yini wanda yake mai radadi, shine yinin nan na ranar tashin kiyama.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه, sai manya mani'imta waɗanda suka kafirta cikin mutanensa suka ce da shi, ma naraka illa basharan mislana, mu fa muna ba wani matsayi da muke ganin ka da shi sai mutum kwatankwacin mu. Wannan shubuha ta farko kenan, uzuri na farko na rashin yin imani da shi, wai dan ya zama mutum, ina ma a ce mala'ika aka turo, dan me za a turo musu mutum dan uwansu? Uzuri na biyu, wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi, ba mu ga cikin mabiyanka ba wanda muka gani illa allazina hum araziluna, sai wanda suke makaskanta daga cikin mu, yaran gida, wato yan wanke-wanke, yan baiwa fulawa ruwa, su ne suke tare da kai. Ba kowa tare da kai sai talakawa makaskanta, kuyangi da bayi, su suka yi imani da kai. Saboda haka mu ko ba za mu iya zuwa ba mu shiga cikin sahun waɗannan. Mu haka suka ce, wai su yan jari hujja ba za su iya shiga cikin talakawa a tafi tare ba. Ma naraka baka illa allazina hum araziluna, sai wanda suke makaskantan mu, badiyar ra'ayi, wanda da tunani da abu ya zo musu ba su da dogon tunani akai, kawai sai su bi, yan bi ta zaizai ne, duk inda aka ce ku yi nan yiwu, kaga sun jefe su ma wato da rashin hankali. Wannan shine uzurin su na biyu. Uzuri na uku, wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ba mu ga kuna da wata falala akan mu ba. Da a ce a cikin ku akwai wani gawurtaccen attajiri, a ce akwai wani hanshakin basaraki a cikin ku, da a ce akwai ministoci, akwai mai su manyan mukamai, da sai mu shiga, amma ta yaya za mu zo mu shiga cikin talakawa? Ma nara lakum alaina min fadlin, wace falala kuma kuke da ita akan mu da har za mu zo mu bi ku, dan me? Shine dalilai guda uku wanda duniyar mala'u suka yi imani da shi. Dalilin su na farko, su ba su yarda a turo mutum dan uwansu ba. Dalili na biyu, kar a kasance a cikin tafiya akwai talakawa, shi talaka can gefe guda ake ture shi, ba a tafiya da shi, bai isa a tattauna da shi ba. Dalili na uku, su suka ce sai in mutum ya fi su sannan su bi shi, amma matuƙar mutum bai fi su ba a duniyance, su ba za su iya bin shi ba. Fifikon kuma fifiko a mahanga irin tasu, a tabaran hangen nesa irin nasu, me fifiko? Wanda ya fi kuɗi, ko da wani iri ne kuwa, ko da kuɗin ta hanyar haram ne, shikenan shi yake da su. Wannan shine abin da duniyar mala'u ta yi imani da shi. Kowane annabi haka ya zo game da wannan gararin, kowane annabi haka Allah ce. Domin abin da ake nufi da almala'u a larabci taron jama'a, amma ana amfani da kalmar almala'u a larabcin Qur'ani da shugabanni wanda sauran jama'a su suke bi. To kullum waɗanda sauran jama'a su suke bi su ne nau'ikan mutane guda uku, wato masu mulki da masu sarauta da kuma masana. Masu mulki, masu kuɗi ka nake son ce, masu kuɗi da masu sarauta da kuma masana. Waɗannan mutane lokacin da duk suka gyaru, sauran al'umma za ta gyaru. Lokacin da duk suka fanɗare, sauran al'umma ma za ta fanɗare. Domin shi malami idan ya gyaru sai ya faɗi gaskiya. Mai mulki idan malami ya faɗi gaskiya, mutane suka ki bin doka, sai ya tursasa su da ƙarfin mulki sai sun bi doka. Mai dukiya ya taimaka da dukiyarsa kuma wajen tanadar duk wani abin da musulunci ke buƙata wajen ci gaba. In suka lalace su duka, to shi kenan al'umma ta riga ta lalace gaba ɗaya. To su ne almala'u. To su suna da tabaran hangen nesa irin nasu, suka ce gashi dalilin da yasa ba su yarda da annabi Nuhu ba. Ba wai fa dan abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ba wai dan ya musu rashin kunya ba, yayi amfani da dukkan wani salon wa'azi wajen kiransu zuwa gaskiya. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba wani zarfin zaman da zarfin makan face sai da annabi Nuhu ya amfani da shi. Zamani yayi ribi ne, ko dare ko rana. To da autu qaumi laylan wa nahara, Zamani biyu ne, to duk ya mamaye zamani da wa'azi amma ba karɓa ba. Ya kira su da rana ba su ji bai ce to kila sun fi son da daddare a sirrance. Ya kira su cikin taro ba su yadda ba, ya ce to kuma kowa so yake kila in bi shi gida. A alantu lahum wa asrartu lahum israra. Na yi asarri, na ɓoye, na sirranta, kuma lokacin da na kiraye su me nace, menene ya faɗa wanda har za a ki karɓa? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kalmar kenan, ku nemi istighfari, ku nemi gafaran ubangijin ku dangane da abin da kuka yi. Innahu kana ghaffara, lalle shi Allah mai karɓan gafara ne. In kun nemi gafaran, in kun nemi gafaran ya yafe muku. Bayan yafewa na zunubin ku ba za a bar ku haka ba, duniya ma sai an haɓaka muku ita. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abinda dan adam ke so kenan, ya samu lambu, amfanin gona, kayan marmari, ya sami ƴaƴa, ya samu kuma dukiya. Duk an ce in kayi istighfari za a baka. So ake kawai ka tuba za a baka duk waɗannan al'amura. Ka bi Allah za a baka waɗannan al'amura. Duk mutane sun yi tarayya sun bi Allah, Ubangiji zai arzuta su da wannan. To amma ka ji duk da haka suka ce a'a, ma naraka illa basharan mislana. Ka ji dan Allah wani uzuri, wa ma naraka tabaka illa allazina hum arazilun. To abin da kaga ba sa tuhumar sa kan cewa abin da ya faɗa ƙarya ne, ba su isa ba, abin da ya faɗa gaskiya ne, amma dai wai wannan shine abin da yasa ba za mu bi ka ba saboda kaza, saboda dai kai ba kaza ba ne kuma kai ba kaza ba ne ba. Suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin, kai da mabiyanka ba ma ganin kuna da fifiko akan mu, bal nazunnukum kazibin, bari ma mu kawai muna ganin ku makareta ne kawai, ƙarya kawai kuke. Wato suka kawo bal al-idrabiyya, wancan shine hakikanin zancen, wannan tuhuma ce, amma wancan shine hanzarin nasu.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Kala sai annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ko mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in har na kasance abin da nake kai akan hujja nake kwakwara daga wajen Ubangiji na, wa atani rahmatan min indihi, kuma ya zanto Ubangiji ya bani rahama ta musamman daga gare shi. Abinda ake nufi da rahama a nan annabta, manzancin da aka bashi shine rahama. Fa ummiyat alaikum, ko kuma aka makantar da ku, kuka ki karɓan wannan rahamar da na zo muku da ita, kuka makance, ko fa amiyat alaikum, wannan rahama ya kasance ta makance muku, bata samu, bata isa gare ku ba. Anulzimukumuha, shin za mu lizantar muku ita ne dole mu ce dole sai kun bi, ba kwa so kun makance sai mu ce dole sai kun karɓa, wa antum laha karihun, alhali kuna kin abun. Ai ba yanda zan yi da ku, na faɗa abu wanda yake sarari, kun riga kun san mai amfani ne, kuma kuka ki karɓa, to kuma zan yi me? Zan kama ku ne da ƙarfi? Ai ba yanda zan yi da ku. Sai ce me?
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, abin da nake kiran ku bana tambayar ku dukiya a kansa cewa ku tara mun dukiya, ina son kawai ku karɓi gaskiyan ne. In ajriya illa ala Allah, ladan da zan samu ba a wurin kowa yake ba sai wurin Allah. Wa ma ana bi taridil ladzina amanu, kuma ni ban zanto ba mai korar waɗanda suka yi imani, ba zan kore su ba saboda ku ku zo, in dai za ku zo sai dai ku zo suna nan. Innahum mulaqu rabbihim, innahum lalle su waɗannan mummunai mulaqu rabbihim, za su gamu da ubangijinsu gobe kiyama, ya ba su kuma sakamako akan imanin da suka yi. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina ganin ko mutane ne qauman, mutane ne tajhaluna, waɗanda kuke jahiltar hakikanin musulunci. Wannan mahangar taku ba ita ake duban al'amurra da su ba idan ana maganan addini. Ku daina ganin girma ko mukami a addini, duk tare ake da juna. Inna akramakum indallahi Atqakum. Saboda haka ku kun jahilci al'amarin addini, shi yasa har kuke so wai ko a baku imanin ku daban na masu hali, waɗanda suke marasa hali kuma a bar su gefe guda. Ce ni ba zan taɓa kore su ba, sai dai ku zo a tafi tare.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, man yansuruni min Allah in tarattuhum, wane ne zai taimake ni ya bani agaji min Allah daga azaban Allah in ta nufo ni, in tarattuhum, matuƙar na yadda na kore su. In na kore su Allah ya fushi da ni, cikin kuwa zai tsaya mun a gaban Allah? Babu wanda zai tsaya mun. Afala tazakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Yace da su wala aqulu lakum indi khaza'inullah, ni ban ce muku ba dukkan taskokin Allah a wurina suke na dukiya. Ku kuna son sai dai a kasance tare da masu dukiya, to taskar Allah ba a hannuna take ba, ballantana in rabawa mutane su zanto suna da matsayi irin naku kafin ku zo a tafi tare. Wala a'lamul ghaib, kuma ni ban san gaibu ba, ban san wanda irin juyi Allah zai kawo nan gobe ba. Wala aqulu inni malak, kuma ni ba zan yi muku da'awar cewa ni mala'ika ba ne ba. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum, kuma ba zan faɗa ba game da waɗanda idanunku suke rena su, kuke musu hallan kallon hadarin kaji, ba zan taɓa cewa ba lan yu'tiyahum Allahu khaira, Allah ba zai ba su alkhairi ba, ba zai ba su dukiya ba nan gaba. Kar ku gansu yau haka, mai yawa gobe ba ku san irin abin da Allah zai musu ba. Kuma ku kar ku ganku yau haka, ba ku san gobe wani irin canji za a yi ba. Rayuwa haka take, kamar wukar Sarkin Fawa take, yau ta yanki kashi, gobe kuma ta yanki tsoka, ba ku san me zai faru ba nan gaba. Kuma ba zan taba cewa ba lan yu'tiyahum Allahu khaira, Allah ba zai ba su alkhairi ba, mai yawa nan gaba za su iya yi. Sai dai in ba ku tabbas shine ban san gaibu ba, lantana in ba ku tabbas, la a'lamul ghaib, ban san gaibu ba. An gane ko? Saboda haka Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Ubangiji shine mafi sanin abin da ke cikin zukatansu na imani, kuma da irin wannan ne yake mu'amalantar su shi Allah ta'ala. Sai annabi Nuhu ya rufe maganarsa da cewa inni idan lamina zalimin, inni lalle ni idan in har ne da awar waɗancan ababan, na ce makullan taskar Allah a hannuna suke, na ce na san gaibu, na ce ni mala'ika ne, ko na ce Allah ba zai taɓa arziki talakawan da ke tare da ni ba, in har na faɗi ɗaya daga cikin waɗannan, lamina zalimin, na zanto cikin azzalumai kenan. Dan haka ba zan faɗi hakan ba. Shine idan ɗin nan take nufi, inda a ce zan yarda da waɗancan ababen da na kore muku su, to da na zama cikin azzalumai. Dan haka ni ko ba zan yarda ba in kasance daga cikin azzalumai. Yanzu kun ga hankali di ya ba su ansa su, domin su sun yi tuhuma guda uku. Ma naraka tabaka ma naraka illa basharan mislana, su suna so a turo mala'ika, sai ce wala aqulu inni malak. Ko yadda kuka so a turo mala'ika, to ni ba zan shiga burtu in fito in ce to na zama mala'ika dan ku yi imani ba, ba zai yiwu ba. In za ku yi imani da ni, ku yi imani da ni ina dan adam dan uwanku. Suka ce kuma wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi, ya ce wannan kuna tuhumar su talakawa ne, mai yiwa nan gaba Ubangiji ba su dukiya, dan haka ba zan ce balan yu'tiyahum Allahu khaira, mai yiwa nan gaba su samu dukiyar, amma in ba ku tabbas to wannan ko ba zan iya ba, domin la alamul ghaib, ban san gaibu ba. A hankali di ya ba su ansa kan duk uzurin da suke son su bayar. An gane ko? To wannan shine hikima da Allah ke baiwa annabawa, kuma ta hanyar tarihin su ne ake bukatan duk mai wa'azi lokacin da yake karanta ayoyi irin wannan ya rinka karanta su da natsuwa, kowace aya ya kasance ya bi ta filla filla, yana ɗaukan kowace jumla, yana ganin wani irin darasi zai ɗauka a rayuwarsa ta yau da gobe, ta wa'azantar da mutane da kiransu zuwa ga tafarkin gaskiya. Sai ce me?
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Tunda sun kawo hujjoji kuma duk ya rushe hujjojin cikin ruwan sanyi, yanzu ya rage su karɓa ko su ki karɓa. Wai kuma sai suke tuhumar sa, kai mutum ne mai jayayya, mutum ne gwani iya musu. Kalu suka ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana, ka dai kai mu makura a wajen iya musu, ba wai dan kana da gaskiya ba, zakin baki ne kawai da kai. Fa aksarta jidalana, ka tsawaita musun mu da muke tsakanin mu da kai, mu ce kaza ka ce kaza. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, kawo mana abin da kake alƙawarin zai sami mana azaba inda gaske ne. Ma'ana kaga dai sun fito fili, ba hujja suke nema ba, a'a a haka muka taso ko muna nan ba za mu canja ba, duk abin da zai ayi ayi. Fatina bima ta'iduna shine abin da suke so su ce da shi, ba wai hujja suke nema ba don su gamsu. Wanda kuwa ke neman gaskiya kullum hujja yake nema don ya gamsu, ba wai sai daga wajen wa take ba, in dai hujja ta zo shikenan sai a tafi. Yace fatina bima ta'iduna, wai ka kawo mana abin da kake mana alƙawarin zai samu in kunta min sarkin, in ka kasance cikin masu gaskiya. Sai ce me?
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Kala sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce inna ma ya'tikum bihillah, abin da kuka roka Allah ne kawai ya isa ya zo da shi in sha'a, in ya ga dama, dan shi ba a masa tilas. Kila ya zo da ita, kila ba ya zo da ita ba. Kaga wannan na nuna annabawa ba su san gaibu ba, inda yana da tabbas da sai ce kaza za ta faru gare ku, amma baya so ya yanke. Kuma yana nuna mai wa'azi duk yadda aka fusata ka kada ka yi mummunan magana. Azaba a hannun Allah take, in ya ga dama ya zo da ita yi. Yatikum bihi Allah in sha, yatikum bihi Allah, Ubangiji zai kawo muku wannan azaba in sha, in har ya so. Wa ma antum bimujizin, kuma ku bai isa ku guje masa ba, ba ku isa ku gajiyar da shi ba in ya ga daman yin azaba din. Shi yasa ko da mutum ka gan shi akan tafarki na barna, kar ka ce tabbas azaba za ta kama shi, baka sani ba nan zuwa gobe ya karɓi shirya. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka masa rotsin kansa, jini ya zuba a filin Uhudu, aka karya masa haƙorinsa, sai ya zo na cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam. Yaya mutane za su rabauta gashi sun fasa kan annabinsu kawai dan ya kira su zuwa ga musulunci, yaya za su rabauta irin wannan mutanen? Sai Allah ce laysa laka min al-amri shay'un, al'amari baya hannunka, ka daina cewa ba za su rabauta ba. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. In Allah ya ga dama ya karɓi tuban su, in ya ga dama ya musu azaba. To annabi kenan da ya ce ya za su rabauta, aka ce a'a al'amari ba hannunka yake ba. To kai ma zan ka kira mutane ko sun dake ka ko sun zage ka ko sun rotse ka, kar ka ce ya za su rabauta, kai ma sai a ce maka laysa laka min al-amri shay'un aw yutuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Me nan naka ba kai wa'azi ba? In suka ce ba sa so, ku dindine ka hanka ka je wani wurin, lokacin da wani ce baya so, wani lokacin zai ce yana so. Kasar Allah ai tana da yawa, inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Amma kar ka yanke hukunci ga mutane, kar ka zanto alkali, ka zanto mai fatawa. Mai fatawa shine mai cewa ga abin da Allah ce, ga abin da Allah ce, zartaswar kuma ba naka ba ne ba, kai da'iya ne ba alkali ba ne ba. Alkali shi ke yanke hukunci ya ce kawai kaza kaza ne. To wannan yana cikin fiqhun da'awa da ya kamata masu da'awa su fahimta. Sai Allah ce mai
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala yanfa'ukum nushi, nasiha da duk nake muku ba za ta amfane ku ba, in aradtu an ansaha lakum, ko da na yi nufin in ci gaba da yin nasiha din ba za ta amfane ku ba bisa dukkan alamu. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, in har Allah yayi nufin halakar da ku. Yana cewa wa'azina, faɗakarwa ta, ko da ina son in yi, ba zai zama mai amfani ba matuƙar Allah ya so cewa ya halakar da ku, ba za ku iya fahimta ba. Huwa rabbukum, Allah shine majibincin al'amarin ku, wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa ga Allah ne za a mayar da ku. Wannan na nuna wato datar da bawa ya karɓi shari'a abu ne a hannun Allah.
Duk yadda mai wa'azi ya kai ga zalaka ko fasaha, baya iya cusa maka shiriya sai in Allah ya ga dama. Shi yasa ake roƙonsa shiriya ko da wani lokaci. Kuma in kana kan shiriya, kar ka rudu ka ce mun hau tudun mun tsira, kana kallon suwana halakakku ne, suwana sun bata. Ka rinka roƙon Allah wannan shiriyan ta dore. Abinda Hausa yake cewa ba girin girin ba ta yi mai, wato ba farkon ba ƙarshen. Wai kura ce ta saci kalangu, ta ji girin girin wata cakwai cakwai a ciki, a dai huda a ga mai, ba wannan girin girin din ake buƙata ba. To saboda haka kar ka ganka yanzu kana kiyamul laili, kana karatun Qur'ani, kana halartar wurin karatu, ka ce mun je tudun mun tsira, su wani batattu ne, su wani halakakku ne. Kullum ka zanto cikin masu cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kullun ki roki Allah ya tabbatar da ke kan shirye da kika samu kanki, ka roki Allah ya tabbatar da kai kan shirye da ka samu kanka. Ka daina kallon halakakke ya aka yi halaka, rinka mamaki ya aka yi kai ka shiryu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, ya mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. To haka kullum mutum zai roki dacewar Allah a cikin al'amuransa. Sai Allah ce mai
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Am yaqulu naftarahu, zaka ji suna cewa Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi shi ya kirkiri wannan Alqur'ani. Allah ce kul, ka ce da su, in iftaraituhu, in har ma ni na kirkiro wannan Alqur'anin da nake karanta muku, to me ruwanku da ni? Fa alayya ijrami, zunubi na na kirkira a kaina zai kare, ba kanku zai je ba. Wa ana bari'un mimma tujrimun, haka kuma ni na barranta daga laifin da ku kuke yi tsakaninku da Allah, laifin ku ba zai shafe ni ba. An kawo jumla itiradiyya a tsakiyar kisar Annabi Nuhu, sai a kawo wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama wadda kafirai suke tuhumar sa wai cewa ya abin nan, wato ya kirkiro Alqur'ani, ba dan komai ba, dan a nuna mana ƙarfin ma'anar da suke wucewa a baya, cewa ba mafi zalunci a ban kasa irin wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah ko ya jingina ma Annabi ƙarya. To shi yasa an zo da wannan dan taukidi na cewa fa kafirai ga abin da suke tuhumar Annabi da shi, shi kuma ga irin ansar da Allah ya ce ya ba su. Sai Allah ce mai
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Wa uhiya ila Nuhin, sai aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, aka ce da shi annahu, yadda al'amari yake, lan yu'mina min qaumik, babu fa wanda zai yi imani cikin mutanenka illa man qad aman, sai waɗanda suka riga suka yi imani tun a da. Yayi shekara wato 1950 yana wa'azi kenan, zai ci gaba, aka ce dakata haka, wanda ka samu a cikin wannan shekarun su kaɗai ne za su yi, sauran ko da ka ci gaba da yi ba za su yi ba. Ka yi ta ƙara shekaru. Ya yi kiran mutane nawa? Alfa sanatin illa 50 aman, shekara 50,000, 950 kenan. Amma duka wanda suka yi imani da shi su ne ‘yan kalilan, kamar yadda ayar ta ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, sai ‘yan kaɗan. Waɗansu malaman su fassara su da mutum takwas, waɗansu su fassara su da 20, waɗansu malaman tafsiri wanda ya faɗa da dai mai yawa shine ya ce sun kai mutum 80. To a ce shekara ɗaya ɗai har 950 kana wa'azi, a ce mutum 80 kawai suka yi imani da kai. To sai Allah ce lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Yanzu dai ba za ka sake samun wani ba nan gaba illa man qad amana, sai dai na daɗin da suka riga suka karɓa su kaɗai kenan, daga su babu saura. An gane ko? Fala tabta is bima kanu yaf'alun, fala tabta is, ka daina bakin ciki ko ka daina damuwa bima kanu yaf'alun, dangane da abin da mutanen ka suke aikatawa na kafirci. Ƙyale su, za a baka wani sabon umarnin da banban da wanda ake baka da, wanda kuma shine za mu tashi akan sa gobe idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.